Assalamu alaikum. Wato a yau ƙasar Mali ta waye gari da wato mugun hare-hare daga ƙungiyar wato JNIM, ƙungiyar 'yan ta'adda na JNIM wanda take da alaƙa da Alƙa'ida da su ISIS da sauransu. Da sanyin safiyan yau wajen ƙarfe 5:30 zuwa ƙarfe 6 aka kai hare-hare a wurare daban-daban na Mali. Munanan hare-hare a yau ɗin nan, wanda yake wato harin ya zama abin da ake cewa coordinated attack, wato muhimman wurare na Mali su aka kai wa hare-hare a yau. An kai hari a Bamako, babban birnin wato Mali, a inda wato 'yan bindiga su JNIM ɗin, wato ƙungiyar 'yan ta'adda masu alaƙa da su Alƙa'ida da su ISIS, wanda suka kai wannan hare-hare. Sun kai hari a babban birnin Mali, Bamako, sun kai hari a Timbuktu, sun kai hari a wato Timbuktu wuri ne mai tarihi na Mali, sun kai hari a Gao, sun kai hari a Kidal, sun kai hari a Kati, sun kai hari a wurare daban-daban, sun kai hari a Modibo Keita International Airport, sun kai hari a Kati, a nan wato cibiyar sojoji na ƙasar Mali, babban barikin sojoji na Mali, a inda suka kai hari hatta a wato a gidan ministan tsaro na ƙasar Mali a nan Kati. Wato wurare ne da suka kai wani hari, munanan hare-hare da safiyan yau. Abun babu daɗi, babu kyau, wanda ke har yanzu ana nan ana ci gaba da wato gumurzu a inda su dakarun sojojin Mali suka fito a suka abu. Wannan Kati ɗin kuma wuri ne wanda yake wato gari ne na shi shugaban ƙasar Mali, wato General wato Goita. Shi wannan wuri da suka wannan inda ake da babban cibiyar sojoji na ƙasar Mali, wuri ne wato a cibiyar shi wato shugaban ƙasar Mali, wato General Assimi Goita. To wannan har da aka kai dai tuni an alakanta shi da su JNIM ɗin, wato JNIM. Kar ku manta ta a nan Najeriya muna da su 'yan JNIM ɗin. JNIM wasu ƙungiya ne na 'yan ta'adda wanda suke da alaƙa da Alƙa'ida, suna da alaƙa da ISIS, duk sun haɗe, wanda yake burin su ko kuma aƙidar su shine wato su propagated wato is a kafa wato daular musulunci da sauransu, wanda ke suna a Najeriya wajen ɓangaren wato a arewacin Najeriya, a nan tsakiya wato central abin na wajen su Kwara da sauransu, su wanda ke sun kafa sansanoninsu wanda suke addaban wurare a wurin. To su suna da alaƙa dama tuni da su Alƙa'ida da ISIS da sauransu, wanda ke sun daɗe suna addaban Mali, wanda ke Mali ta daɗe tana wato fama da irin wannan attack na wato 'yan ta'addan nan, wanda dalilin haka ne ya sa ma wato suka wato aka kafa wata alaƙa da ƙasashe irin su wato Rasha, inda Rasha tuni ta zo ta kafa sansanoninta a wato a Mali, ta maye gurbin ƙasar Faransa. Da Faransa ita ce take kula da security na wurare irin su Mali, Niger da Burkina Faso, wanda ita wato ƙasar Rasha ta zo ta maye gurbin wato ita France ɗin, da kuma irin ƙungiyoyi irin su Wagner wanda ta koma Africa Corps da sauransu. To duk da shigowar Rasha, still ƙasar Mali da kuma sauran ƙasashe suna still fuskantar barazana wajen waɗannan wato 'yan ta'adda ɗin, abin da yaƙi ci yaƙin cewa, wanda wannan hari da suka kai a yau ɗin nan a Mali, abun ya ƙazanta, kusan ba a taɓa kai irin wannan, dan kusan nationwide attack ne, wato gaba ɗaya ƙasar ce ta zo under attack. Ƙasar Mali ta zo under attack, ƙasar gaba ɗaya, ba iya Bamako ba, ba iya Kidal ba, ba iya Gao ba, ba iya Timbuktu ba, ba iya Kati ba, iya Modibo Keita iya ba, ba iya ko ina. An kai attacks sporadically kuma simultaneously, wato at the same time kenan. Abin wato is so terrible. Kar ku manta akwai wata tafiya da ake cewa da Azawad movement, wato Azawad, wato wasu akwai kabila a Mali wanda ake ce musu 'yan Tuareg, wanda sun daɗe suna neman 'yancin kansu. Su ba su da alaƙa da ɓangaren addini, su so suke su kafa ƙasarsu, wanda a 2012 zuwa 2013 sun declaring wato ƙasarsu Azawad State, a inda wato ba a recognizing ba, ba ƙasar ta recognizing wannan state ɗin, Azawad State, a 2012 zuwa 2013. To kafin wannan kafa wato declaring ƙasarsu, su wannan ƙungiya na 'yan ta'addanci irin na su Alƙa'ida, su ISIS da su JNIM ɗin na kwanan nan sun shiga cikin wannan ƙungiya na Azawad movement, a inda suka haɗe da su 'yan Tuareg ɗin. Su 'yan Tuareg ɗin 'yan ƙabila ne wanda suke ga 'yan wato gwamnatin Bamako ba ta yi da su, kuma an sa su an mai da su saniyan ware, ta inda suke so su kafa Su fice daga ƙasar Mali su kafa state. Shine suka fito da wannan tafiyar da ake cewa Azawad Movement for the Creation of Azawad State, a inda wato aka saka declaring ma ƙasarsu, wato sun ba wa ƙasarsu, sun creating ƙasarsu a 2012, a inda ba a recognizing ba. Abin ya tafiya ta zo ta ruguje, ta inda 'yan ta'addan nan suka shigo cikin wannan tafiyar. To da su ake wannan tafiyar har yanzu, wanda ke sun overshadowing ɗin 'yan wato 'yan Tuareg ɗin. To an da ke su kuma a this time around, su 'yan Tuareg suna so su creating secular state, wato ma'ana su creating ƙasar su ba wai tare da wani alaƙa ko da daular musulunci ko wani abu ba. Su kuma da 'yan ta'adda irin su JNIM da sauransu suka shigo ciki, sai suka ɗauke tafiyar, suka karɓe tafiyar, inda suka ce kawai gaba ɗaya sai a creating ita Malin ma kawai a mai da ita daular musulunci, wato ta inda suke so su faro ta kudancin, ta arewacin Mali. To a nan ne inda headquarters su yake, wanda suke so su bayan sun karɓe wannan arewacin Mali, kuma za su advancing su karɓi Malin gaba ɗaya. Suke so su kafa daular musulunci, wanda suke so su yaɗa wannan daular, wanda zai shiga irin su Burkina Faso, zai shiga su wato Niger, har Najeriya, har ko ina so suke su mamaya. Kar ku manta, waɗannan mutane an fatattake su daga Gabas ta Tsakiya a wurare irin su Iraq, Syria da sauransu, duk da har yanzu suna da cibiyarsu a can wurare, amma kuma sun fi ƙarfi yanzu a Afirka, saboda can ɗin ana fatattakan su da sauransu. To wani abu da ya faru kenan a Mali a yau ɗin nan, wanda ke abun babu daɗi, abun ya ƙazanta, saboda ba a taɓa kawo attack a Mali irin wannan ba, saboda yadda yanayin attack da aka kawo da makamai masu masifa da kuma wato wuraren da aka attacking, wato jihohi jihohi, yanki yanki yanki, a wato uwa uba ma a wannan ɓangaren Kati ɗin, a inda ake da babban wato sansanin sojoji na ƙasar Mali, sun kai attack hatta a gidan shi ministan tsaro na Mali an kai wannan attack ɗin, wanda ke muna jira mu ji mene me zai faru, saboda ita yanzu gwamnatin Mali ta can tana fama da inda za ta yi containing, ta inda za ta fatattake su, saboda sun bazu sun shigo Mali, ba iya babban birnin Mali ba, a'a, wurare daban-daban kamar da na lissafa muku. A yanzu haka magana da ake ciki kenan, a wato abubuwan nan da sun suke ba ya Mali suke fama da. Muna ganin mu ma Najeriya nan inda muke fama, akwai awa 72 wanda 'yan ta'adda suka bayar, in ba a sako, in ba a ba su biliyan 5 ba, za su kashe wajen mutane 460. Na ga ba wanda yake magana a kai, wanda yake mun ga abun ya yi tsamari a Najeriya sosai, wanda yake ana ba wa gwamnati wa'adi, 'yan ta'adda suna ba wa gwamnati wa'adi. Wato Afirka, wato abubuwan, especially West Africa da North Africa da Central Africa, wato ta'addanci ya yi kaka gida a wannan wurare, wanda yake dole sai gwamnatin Afirka, wato gwamnatocin Afirka sun tashi tsaye, ba ba wannan abun ba zai haifar da ɗa mai ido ba. Allah ya kiyaye.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, barkamu da wannan lokacin. Oga Tariff, Oga Sanction ya ji Abbas Araghchi ya je Pakistan, kwatsam ya tura 'yan nashi su Witkoff da sauransu. Abbas Araghchi ya ce shi ba wanda ya gayyace su, shi ba wani abun da aka gaya mashi, bai san da wannan zaman ba. Amma mainstream media nasu sun ji sun ta sawa za a je a zauna Pakistan da wa da wane ne da sauransu. Iran ta ce ba ta yi. Mahango shugaban ƙasar China ya ce yanzu America ta riga an riga an ɓalɓalgaza ta. Navy ta wane ne wane ne duk sun tayi, ammunitions nata ya ƙare. Balle ce za ta iya yin yaƙi da China da Russia da North Korea. Iran ta ce yanzu China ne da ta ɗauki taragar zama babba na duniya, domin su Oga Tariff, Oga Sanction sun yi failing kan justice. Ganin yadda suka bari Israel da su karan kansu suka kama ɓanna, suna iya shege ba abin da duk abin da suka ga dama shi suke, domin suna duban su ne ke da Majalisar Ɗinkin Duniya da sauransu da me da menene. Ce to amma China za ta kimanta adalci, kuma shirye suke su yi mata mubayi'a. Saboda haka kadurai ne kawai ke zuwa suna waɗin wai Iran na roƙon America wai ta zo don Allah su zo su yi sulhu, ya mutu ya lalace, tana can ta je Pakistan. An taɓa zuwa sulhu da mutum guda? Foreign minister nasu ne kawai ya jefi ƙasar ba, kuma ya faɗi zai je ziyarce ziyarce, har Moscow zai je da sauransu. Amma kun je kuna ta cewa wai wani menene, wasu suna roƙo suna menene. Wayannan kadurai wanda suka yarda da duk abin da su Oga Tariff, su Oga Sanction suka ce, So magana na gaskiya kenan, ba wani maganan zaman sulhu tsakanin Iran da US. Kuma su Oga Tarif Oga sun ce su sun yi extending wannan peace talk din, peace deal din kai, sai iya inda Iran ta ga dama ta ce ita ta shirya a zo a yi. Shine suka kirkiro hanyar wannan blockade din inda za su dinga pressurizing kasan da sauransu. Kuma ƙasar ta ce su jaye su bar wurin, in kuma ba haka ba to za a koma round two. Kun ji abin da ya faru. Duk wa'annan da ke surutan nan makaryata ne, ku yi ta batun su. Na gode.
Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani, abonné, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.